Na ji an ce gashin namiji idan ya haɗu da gashin mace, alwalarsa ta warware.
Na'am. Na'am.
Dan haka na turo tambaya ta zuwa filin matambayi baya bata.
Na'am.
Dan Allah malam, a yi min cikakken bayani don samun mafita.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Tambayar gashi ne ya taba gashi.
Eh, mai tambayar ya ce idan gashin namiji ya haɗu da gashin mace, to yaya makomar alwalarsa?
Na'am. To, magana ƙaulan wahidan, shi gashi na mace ya haɗu da gashi na namiji su gauraya, alwala ba ta karye ba.
To.
Ko farce na namiji da farce na mace in sun haɗu, alwala ba ta karye ba. Alwala ba ta karye ba.
To.
Inda za mu ce alwala ta karye, sai dai idan shi namijin ya taɓa mace hannu da hannu, ko kafaɗa da kafaɗa, ko su gogi juna. To idan ya taɓa mace ko mace ta taɓa shi, alwalarsu duka ta karye. Eh, wannan shi ne. Ita ma shafar da mace za ta yi wa namiji ko namiji zai wa mace, ai ya kasu gida uku. Na farko, baligi ya yi niyya ya ƙudire a ransa zai taɓa mace. A ransa ya ƙudire zai taɓa mace wadda ba tashi ba.
Ya gane.
Niyyar wannan da ya yi a ransa, sai ya je ya taɓa ta. Idan ya ji daɗi, alwalarsa ta karye. Sai ya taɓa ta, sai bai ji daɗi ba, nan ma alwalarsa ta karye.
Na gane.
Sai kuma wato ya taɓa ta ba tare da niyyar jin daɗi ba, sai bayan ya tafi can sai ya tuna, ai ɗazu na taɓa mace, sai ya ji daɗi, shi ma alwalarsa ta karye. Idan kuma bai taɓa mace da niyyar jin daɗi ba, sannan kuma da ya taɓa ta bai ji daɗi ba, to alwalarsa tana nan daram.
To.
Kaga muna da abubuwa guda uku kenan. Wato in ƙasa da lazzata wa wajada, mutumin da ya nufaci jin daɗi kuma ya samu jin daɗin a taɓa mace, alwala ta kare. Aw wajada wa lam yaqsudha, ka samu jin daɗi da taɓa mace ba tare da niyya ba, kamar ta bangaje ka haka, sai ka ji daɗi, wallahi alwalarka ta kare.
To.
Ba za ka yi sallah da wannan alwalar ba. Ko kuma in ƙasa da lazzata, ka nufaci jin daɗin kai a ranka, sai ka taɓa kuma sai ka ƙi jin daɗin, sai ka ji kamar ka taɓa garwa ko ka taɓa falwaya, baka ji komai ba, alwalarka ta karye wannan.
To.
To amma idan ya zama wato muharramar ka ce, idan kan mamlusu mahraman kal ukhti wa kana lamisu shawiyan faqasada ladha wa lam yajidha fala wudu alai. Idan kuma yanzu mutum ne kanwa, ya da kanwa, sai kawai sha'awa ta zo wa namiji, yaya, sai kawai ya gogi kanwar dan ya ji daɗi, sai kuma yana taɓa ta ya ji ai kanwarsa ce, bai ji komai ba, to wannan alwalarsa bata karye ba.
To.
Amma sai kawar kanwarsa ta zo, sai ya nufaci ya ji daɗi, sai ya taɓa ƙawar ƙanwarsa, da ya taɓa ta sai bai ji daɗin ba, to alwalarsa ta karye. Bambanci tsakanin wannan ƙanwarsa ce, wato da ya taɓa ta bai ji daɗi ba, amma da ya taɓa ta da niyyar jin daɗi sai ya ji daɗin, ƙanwar tashi alwalarsa ta karye ita ma. To wannan kenan. To kaga a nan waɗannan su ne suke lalata alwala A wannan ɓangare, ba taɓa gashi da gashi ba.
a wancan ɓangare. Gaskiya ne.
Sannan a shafar akwai kiss. Kiss mutlaƙan yana karya alwala, duk malamai sun haɗu a haka.
To.
Shi wannan magana da na faɗa, an duba alfiqhu ala mazahib al-arba za a gani a bayanin da aka akan karya alwala, a maganganun da malikiya ta yi akai. Tunda duk maganar da nake faɗa ina kwatanta ta da mazhabin da muke kai gaba ɗaya, mazhabin mutanen Madina, mazhabin malikiya, wanda kuma ƙasar Hausa ma an gina dokokin addinin musulunci na shari'ar musulunci da mazhabar malikiya.
Gaskiya ne wannan.
To saboda haka sumbata, mutum ya sumbaci mace, to kai tsaye alwalarsa ta kare.
Ko da muharramarsa ce?
Kamar ya ko muharramarsa ce.
Ya sumbace ta da niyyar jin daɗi, alwalarsa ta kare. To kaga akwai inda sumbata ba ta warware alwala, shine sumbatar da mutum zai yi ta a lokacin da za a yi wada'i, ban kwana, kamar Larabawa. Idan sun kasance idan za su yi tafiya ko bako zai tafi, za a rungume shi, za a sumbaci goshinsa ko kumatunsa. To wannan in an yi da wannan niyyar, alwala ba ta kare ba. Ko kuma lokacin da mutum yake cikin tashin hankali, wanda in an sumbace shi a al'adar masu sumbatar, wannan abin zai kwantar masa da hankali, to ba komai. Amma mu a al'adar ka kai ba haushi da ni da kai, ka sumbaci mutum wai don za a yi bankwana, ai ba sumbata muke ba, kai tsaye alwala ta kare. Su ma waɗancan Larabawan da suke runguma ko sumbata, in suka ji daɗi alwalar tasu ta kare. Wannan shine abin da yake akan sumbata da kuma taɓa mace. Mata ba har ko matarka ba.
Na gane.
Kana da alwala ko matarka ka taɓa, kai mai sauraro, alwala fa ta kare. Sannan ke ma da aka taɓa ki, in kin ji daɗi alwala ki ta kare. Inda aka taɓa ki baki ji daɗi ba, baki niyya ba, alwala ki tana nan. Idan bayan da ya taɓa ki kina da alwala, sai kika gane mijina ya taɓa ni, a saurayi na ya taɓa ni, a kaza, alwalar ta kare. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu faɗa daidai.
To amin amin, muna fatan mai wannan tambaya ya ji amsa tambayarsa. To gafarta malam, ita kuma tambaya ta biyu cewa take, bayan na ɗaura alwala, na kammala, sai kuma na ga jini yana fita ta gabana.
Na'am. Na'am.
To yaya matsayin alwalata?
To jini ya fita. To shi abin da ke karya alwala, akwai abubuwa guda uku da suke karya alwala suke fita ta gaba. Waɗannan abubuwa daga cikinsu akwai wato albaulu, fitsari, akwai almaziyu, mazi, akwai alwadiyu, wadi. To babban su shine almaniyu, maniyi. Fitsari, mazi, wadi su suke fita ta gaba. In sun fita alwala ta karye, tsarki za a canza. Maniyi kuma in ya fita sai an yi wanka. Waɗannan su ne abubuwan da suke fita ta gaba na namiji a al'adance, kuma su suke karya alwala. Saboda idan mutum ya ga jini yana zuba kuma yana da alwala, alwalarsa na nan daram, bata lalace ba.
To.
Saboda wani abu ne da yake fita wanda ba a al'adar ɗan adam yake ya fita ba.
To.
Yanzu misali ka kalli mazi, me mazi? Wani zai ce me mazi ko?
Haka ne malam.
Mazi ai wani ruwa ne wato tsinkakke da yake fita ta gaban namiji ko gaban mace, duk da mata sun fi fitar da maziyi. Yana fita ne a lokacin da ɗan adam yake tunani, namiji ya tunanin mace, ko namiji ya tunanin mu'amalar auren da ya faru tsakaninsa da matarsa, ko kuma ita mace ta wannan tunanin, yayin da ta ji daɗi sai ya fita, ko kuma namiji ya riƙa kallon matarsa kallo na sha'awa, sai ya fitar da shi. Haka mace ta kalli mijinta kallo na sha'awa sai ya fita, ko kuwa lokacin da suke maganganu wanda zai tayar musu da sha'awa, to shi ma a wannan lokacin abin da yake fita mazi, ko lokacin da suke wasanni tsakanin miji da mata, to abin da yake fita mazi ne. Tsarki kawai za a yi. Wannan a al'ada idan ya fita za a yi alwala. Shi kuma wadi ruwa ne mai kauri da galibi yana fitowa ne bayan maniyi, sannan yana fitowa ƙarshen gama fitsari, yana fitowa a wannan lokacin. Bayan nan wajen mata su ma yana fitowa ga mace mai ciki kafin ta haihu, shine yake fita. To idan ya fita, mace ko namiji zai yi tsarki, alwalarsa ta karye, zai sake alwala a duk lokacin da ya fita. Shi kuma ni daman mun san shi, ruwa ne mai kauri da yake fita, in zai fita alamarsa da zugi yake fita. Mazi kuma ɗiga kawai yake, baka san ma ya zuba ba. To wannan su ne abubuwa waɗanda in sun fita alwala take karyewa. Amma jini ko ma me zai fita a gaban namiji ko gaban mace ba waɗannan ba, to alwala ba ta karye ba, sai dai ka je ka nemi magani.
Gaskiya.
Tun da shi akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil mazi fihi alwudu. A mazi, in mazi ya fita Akwai alwala sai mutum ya je canza alwala. To wannan ya haɗe da wadiyin da sauransu. Allah ya gafarta mana.
To wannan tambayar kuma cewa take, Allah ya ƙara malam lafiya, muna fatan ana ci gaba da samun addu'a.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, shin macen da take da alwala sai ta shafi gabanta.
Na'am.
Yaya matsayin alwalarta? Wato tana magana cewa ta yi alwala kuma sai ta shafi gabanta, to yaya matsayin alwalar tata? Tana nan ko kuwa na alwalar ta kare?
Wannan magana ta shafar mace ta shafi gabanta akwai saɓanin malamai a kanta.
To,
A mu Malikawa lallai alwalarta bata karye ba.
To malam.
Idan ta shafi gabanta. Kai ko da ma ta sa yatsa a mahaifarta a gabanta ta sa sosai ta zira, shi ma alwalarta bata karye ba.
To.
Duk da akwai malaman da suke da ra'ayin in ta sa hannunta a ciki alwalarta ta karye.
To.
Amma kamar kaga a Ishmawi ya an kawo wannan wakila in an dafat, an yi saɓani akan mace ta shafi gabanta. Masu karanta Ishmawi za a gani aka ce to a wata wakila aka ce idan ta zira hannu to alwalarta ta kare. To kaga in ka bi littattafai za ka ga cewa sun tafi akan kamar mutum ne ya zira hannunsa a dubararsa, shi ma alwalarsa bata karye ba. Kamar mutum ne ya shafi namiji ya shafi marinansa ya riƙe, alwalarsa bata karye ba. An fahimta? To waɗannan suna daga cikin abubuwan da ba sa karya alwala. Amma ke mace kar ki shafa ɗin shi yafi.
Gaskiya ne.
Kar ki shafa, tunda akwai tattaunawar malamai akan haka. Na shafa ɗin, wataƙila in kin shafa kai har akwai masu ganin koda ta shafa gabanta ta ji daɗi, alwalarta bata karye ba.
To.
Duk da mutum ai idan an masa aski zai iya sosa kansa ko ba zai ji daɗi ba?
Zai.
Zai ji daɗi ya riƙa linshe ido yana sosa kora. To wannan duk jin daɗi ne ka taɓa jikinka. Amma idan wani ne ya taɓa mata gabanta ta ji daɗi, kai tsaye alwalarta ta kare.
To.
Ko shafa ta yi, ba ma gabanta ba, ko cinya ta taɓa ta ji daɗi, alwalar ki ta kare. Amma ke ki taɓa da kanki, ki taɓa cinyanki, ki sosa ki ji daɗi, alwalar ki tana nan daram. Ki shafa ko ina a jikinki, alwalar ki tana nan daram, har mahaifar gaban alwalar yana nan. Inda magana take shine akan namiji. Eh, idan namiji ne kai kuma ka shafi al'aurarka, alwalarka ta karye mutlaqan.
To.
Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man masa zakaruhu fala yusalli hatta yatawadda.
sallallahu alaihi wasallam
Wanda ya shafi gabansa to ba zai yi sallah ba, fala yusalli, ba zai yi sallah ba har sai ya yi alwala. Abu Dawud ya rawaito hadisi na 181. To kaga mazala ya ce in mutum ya taba ya yake in ya taba al'aurarsa, in ya taba al'aurarsa alwala ta lalace. To tabawar kamar yaya? Malamai sai suka yi bayani, ana nufin tabawa bi baɗinil kaffi, nan cikin hannu inda hannun yake nan ciki, cikin hannu, tafin hannu, in ka taba gabanka da shi fata da fata, to alwala ta kare.
To.
Au bi jambayhima, nan gefen hannu, gefen hannu nan ko saman hannu ka taba, alwala ta kare. Ko da kuwa da wani ƙarin yatsa ne da mutum yake da shi ya taba. Me shimawi ma yana ga cewa yayi ai ko in hassa wala bai za a yi in hassa, shi haka ya kawo. In dai yana motsi ka taba gabanka da shi kana da alwala, alwala ka ta kare. Yanzu wani fa yanzu ke jin haka sai yana da alwala zai zira hannu ya ta susa, kuma ya gama ya je ya tashi ya kama sallah.
Haka ne.
To ka sani alwalarka ta kare. Idan kai haka ka tuna wata alwala da kai ka zira hannunka kai susa fata da fata, to ka je ka canza alwala ka sake wannan sallar.
Kirka shi.
Kar ka je lahira a ɗauko mata abubuwa a ce ai sallah kaza ma baka yi alwala ba. To wannan kenan magana shafa
Gaba, Gaskiya ne.
ko mutum ya shafi gabansa. To wannan lallai a abin da zan iya faɗa kenan a shafar gaba ɗin.
To gafata malam, ga wannan tambayar ita kuma.
Na'am.
Mai tambayar ya turo yake cewa, malam, na ji an ce ya ta dariya a cikin sallah yana lalata alwala.
Na'am. To.
Yaya wannan magana take?
Wato magana ce an yi ta.
To.
Cewa ƙyaƙyata dariya a sallah yana lalata alwala.
Yana lalata
To ina tunanin Imamu Shafi'i ne, in ba na manta ba, amma na fi zaton Imamu Shafi'i ne ya faɗe ta, ko ɗaya daga cikin malamai, cewa in dai ka ƙyaƙyata dariya a sallah, alwalarka ta lalace. Dan ladabtar da kai a sallah har ma ka ƙyalƙyale da dariya, ai laifin ma ya girmama. Ba ya ce bayan sallah ta lalace har alwalan ma ta lalace, kai har tsarki ba wasu ke cewa. Amma dai wannan magana ta gaskiya, wato ƙyaƙyata dariya a sallah, sallar kaɗai yake lalatawa, bai lalata alwala ba.
To.
Ai akwai abubuwa da dama wanda ake cewa suna lalata sallar alwala, ba lalatawa suke ba. Kamar misali, ana cewa wai in ka ci naman raƙumi, to alwalarka ta lalace. In kana da alwala ka ci naman raƙumi, wannan shi ma ba haka ba ne ba. Cin naman raƙumi baya karya alwala. Kamar yanzu akwai ana cewa mutumin da ya wanke gawa sai ya yi alwala, alwalarsa ta lalace, shi ma ba wankan gawa baya lalata alwala.
To.
Ai na fata an fahimta. Hatta kokwanto cikin samuwar hadasi, shi ma baya kare lalata alwala.
To.
Kamar ya kokwanto cikin samuwar hadasi, ka riƙa tunanin ina da alwala ko ban da alwala. Dan ka yi ce ina da alwala ko ban da alwala, bai sa alwalarka ta lalace. Sai idan ka tabbatar da cewa na kasa ganewa ina da alwala ko ban da alwala, to shine baka da ita. Amma in ka fara tunani na yi fitsari ne ko ban yi ba, kai sai kai tunani sai ka ce kai ban yi fitsari ba bayan na yi alwala, ka tabbatar da haka, alwala ka tana nan.
Gaskiya ne.
Eh, to wannan shine a game da mai maganar kyakya ta dariya.
To gafata malam, wannan tambayar ita ma dai abin da ya shafi sallah din ne.
Na'am.
A cikinta ko kuma alwalar da ɗan adam ya yi lokacin da zai yi sallah.
Na'am.
Sai ya ce gafata malam, ana huɗu ba ta sallar juma'a.
Na'am. Na'am.
Sai na yi bacci, bacci ya ɗauke ni.
Na'am.
Sai kuma na tashi na bi sallar nan.
Na'am.
Yaya matsayin alwalata?
To tambayarsa zan yi shi ma.
To.
Kai malam da kai ba suna ne? To shikenan, kai malam da kai yayi mai bacci kai bacci a cikin sallah.
Yayi bacci a cikin sallah lokacin da ake huɗuba.
Tambayoyi zan maka. A ilimi, a karatu, bacci yana karya alwala.
To.
Kai tsaye. Baccin nan wato idza kana saqilan dawilan. In baccin ya zama mai nauyi ne kuma dogo. Au kasirin dawilan.
To.
Ko kuma baccin ya zama gajere ne mai nauyi.
To.
To alwala ta kare kai tsaye. A wancan littafin ana cewa ɗawilun kafifun, a ɗawilun saƙilun, kasirun ɗawilun yanqudul wudu aw yanqudani wudu. Idan kai bacci dogo mai nauyi, alwala ka ta kare. In kai gajere mai nauyi, alwala ka ta kare. To kaga menene mai nauyin ko wani zai iya cewa
Wanne ne mai nauyi, wanne ne kuma?
Abin da ake nufi da bacci mai nauyi, in ka kwanta bacci har wani ya shigo ya fita ya yi magana baka ji yayi ba, to bacci ya zama mai nauyi.
To. To.
Kana da carbi kana ja sai carbin ya faɗi kirrif, baka san ya faɗi ba, ka yi bacci mai nauyi.
To.
A zo yanzu a soke lafiya ake cima ko?
Eh, haka ne.
To shikenan, yanzu kana da alwala, sai ka zauna kana bacci, sai na zo ina a soke lafiya, a soke lafiya, a soke lafiya, baka ji ba. Can sai na taɓa ka sai ka ce nam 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 nam, to shi ma wannan ka yi bacci mai nauyi.
Turka shi.
Wannan shine. To duk wanda ya irin wannan baccin yana da alwala, har zai iya yin tusa bai san yayi ba, to alwalarsa ta lalace, sai ya sake alwala. Saboda gashi wannan shine abin da kai zaka mai magana mai menene?
Me shi me ana yana
Mai baccin ya yanayin baccin. Amma idan kai baccin muzuru, ya zama rufe idon ka kai, wato a duk abin da ake kana ji, shine khafif, annaumur khafif, bacci ɗan ƙarami. Bacci mai nauyi, kamar yanzu ina zuwa carbinka, kana bacci carbinka sai ya faɗi, sai kawai ka ji yana faɗuwa, sai ka ji ƙarar faɗuwa, sai ka ɗauka. To baccin da kai mai sauƙi ne, bai karya ma alwala ba.
Gaskiya.
Kamar yanzu kana bacci sai a ce ga kunama nan, sai ka ce na tana ina, ka farka ka ji abin da ake, bacci mai sauƙi kai, Bai karya ma alwala ba. Kamar yanzu ana cewa kuma ne shi, sai ka ce wa za a mara. Bacci kake fa, amma ka ji wannan abin, alwala ka bata kare ba. Mutumin da yana bacci sai aka tambaye shi gaya mana me aka ce yanzu, sai ka ce a cewa kai ya ɗauko maka waccan wayar. Sai ce eh ya ji, to kai ma alwalarka bata kare ba. Amma idan aka yi wani abu a gabanka kana bacci, wannan abin baka san shi ba, alwalarka ta kare. To saboda haka kai mai wannan tambayar, ga bayanin nan na turo ma, sai ka auna ka ji ina kake
wanne baccin yayi a ciki. To malam, tambayar mu ta ƙarshe a cikin dai ɓangaren abubuwan da suke lalata alwala din.
Na'am.
Shi wannan cewa bayan ya ɗaura alwalar ya taho zai je masallaci.
Na'am.
Sai ya gamu da yara suka ɓata masa rai.
Na'am.
Sai ya zazzage su.
Na'am.
Yaya matsayin alwalarsa tunda ya ɗaura alwala kuma ya yi zagi a ciki, har da ma ashar za a ci?
Ai alwalarsa bata kare ba.
To duk da ashar ɗin da ya yi
malam? Sosai kuwa. Ai ana cewa ashar tana karya alwala, ashar tana karya azumi, wannan duk da Hausa ne.
To.
Ashar ba ta karya alwala, ashar ba ta karya azumi.
To.
Eh, alwalar saka tana nan daram kai, ko da ma yanzu misali a ce yanzu mutum ya fada cikin masai ko ka fada cikin kwata. Najasa ta bata ma kaya. Wanke kayan kawai za ka yi, matuƙar ba ka yi wani abu da yake karya alwala ba, alwalarka tana nan daram.
To, tunda shi abin da ya shiga cikinsa ba jikinsa ya fita ba.
Ba jikinsa ya fita ba.
Amma da malam na ji ana cewa idan mutum ya alwala zai iya gamuwa da duk waɗannan abubuwa mai da ya taka kashin kaza alwalarsa ta warware.
In ji wa da Hausa ne, kashin kaza wa? A'a, ita kashin kaza ma me yasa to masu faɗin wannan ra'ayin za su ce kashin kaza yana karya alwala? Kashin kaza in banda tana cin kashi, kashin nata ma ba zai zama najasa ba. Zai iya taɓa ka kama yi sallah da shi, ba ma ya karya ma alwala ba. Saboda duk abin da ya halatta mu ci namansa, to kashinsa da fitsarinsa shi ma mai tsarki ne. Ina fata an fahimta. Matukar baya cin najasa, baya cin najasa kashi. In ya zama yana cin fitsari ko yana cin kashi, yana cin ƙazanta, to wannan kashinsa ya zama shi ma da najasa.
Gaskiya ne wannan.
Eh, to saboda haka kaza dan ka taba kashin kaza, wankewa kawai za ka yi, ba bai karya ma alwala ba. Eh, wannan shi.
Yaya mutumin kuma da yake da alwala?
Na'am.
Amma kuma tsutsa sai ta fita daga jikinsa, wato daga duburarsa ko kuma dai bayansa.
Na'am.
Yaya matsayin alwalarsa?
Shi ma alwalarsa tana nan daram.
To.
Mutumin da ya haila ta dubura, jini ya zuba, ko kuma kawai ya haɗi tsakuwa sai ta fita ta dubura, ko ma me ya fita ta dubura ya kashin su, in yana da alwala, alwalarsa tana nan daram.
To.
Abin da yake karya alwala ta dubura abu biyu ne, kashi da kuma tusa. Kashi idan ya fita, to kai tsaye za a yi tsarki, mutum ya je ya ibada. In tusa kai, tusan mata kasu kala biyu.
To.
Akwai tusar da take karya alwala, akwai tusar da ba ta karya alwala.
To.
Wata rana na taɓa cewa akwai tusar da take karya alwala, akwai tusar da wani ya ce to shi kawai sai fasara mai ƙara ta karya alwala. Karɓa a jika wanda bata ƙara ba bata karya alwala ba. Ba haka ake nufi ba.
To.
Tusa kala uku ce. Akwai tusar da take karya alwala, akwai tusar da take karya tsarki da alwala, akwai kuma tusar da alwala kaɗai take karyawa.
To.
Maimaita, tusar da bata karya alwala, ɗaya, tusar da take karya alwala, biyu, tusar da take karya alwala ta karya tsarki.
Har da tsarkin mai.
Eh, kala uku ne.
To mala ya bambance bambance su?
Tusar da take karya alwala kaɗai shine iska ta fita ta duburan mutum. Idan iska ta fita ta duburan mutum, to wannan kai tsaye alwalarka ta karye ita kaɗai. Tusar da take karya alwala ta karya tsarki shine tusar da saboda ƙararta sai ta fita da kamukamin kashi, ta fesar da kashi, maiƙon kashin ya fito. To bayan alwalar ta karye, tsarki ma ya lalace. Sai ka je ban ɗaki ka yi tsarki. Tusar da ba ta karya alwala kuma, tusar da ta zama ta larura. In ka zauna tun da safe har in sha'i tusa ce take fita, cuta ta same ka. To wannan in kai alwala, ko da wannan tusar ta fita, alwalarka tana nan, wannan tusar ba ta karya ma alwala ba. Waɗannan su ne. Haka ma kaga fitsari. Fitsari shi ma akwai wanda baya karya alwala.
To.
Fitsarin da ke karya alwala shine fitsarin da zaka je kai a al'ada kai. Amma idan ya zama fitsari ya zama na larura mai yoyon fitsari, in dai fitsarin kowane lokaci zuba yake, ɗiga yake ɗis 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 ɗis, to shi wannan ɗigar da yake yi ba zai karya alwala ba. In kai alwalar taka yana zuba sai ka je kai sallah, ka nemi magani, Allah ya baka lafiya.
Gaskiya ne. To gafata malam, lokaci ya riga ya ja, amma kuma a cikin irin tambayoyin da suke gaba naga akwai tambayar da take cewa waɗanne abubuwa ne suke lalata sallah.
To na'am.
Saboda yanayi na lokaci, gafata malam, na san shi ma dai wani abu ne mai zaman kansa.
Gaskiya ne.
To amma duba da yanayi na lokaci dole ga tilin tambayoyinku, amma anan za mu ja labulan shirin na matambayi baya bata. Kuma kuna da damar turo da tambayoyinku ko kuma wani abu da ya shafi ibada da kuma rayuwa akan waɗannan lambobi: 08022999691 ko kuma 08067989338. Da zarar kun turo, da yardar Allah za mu yi mika tambayoyinku ga malam don jin abubuwan da suke kan waɗannan tambayoyi naku. Gafata malam, ayu masu saurare sallama.
To masu saurare, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, Allah ya sa wannan aiki a mizanin mu na
To a madadin shehin malamin wato Sheikh Hafiz Muhammad Shuwaki, ni da na karanto tambayoyin Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe nake cewa saduwar alkhairi.
Malam Hafiz, ga munan a gare ka, abinda kake yi Rabbana ya biya ka, ya masa kaiya mai yawa mai tsoka, wadda kake so ya baka.